أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe na ci gaban rayuwa da kuma zamantakewa na gyara harkokin rayuwarmu ta auratayya. Allah muke roƙo subhanahu wata'ala ya datar da mu. A wannan wani bayani ne za mu yi a musamman dangane da abin da ya shafi ƙiba ko kuma teɓa na ciki. Bukatu ne suka ƙara yawa, shi yasa kuma za mu ƙara bayani a kai. Akwai ababe da dama da tsari da ake bi na rage ƙiba da teɓa. Tsari ne masu dama wadda duk wani magani da za mu gaya muku ku je ku sha za ku rage ƙiba, to dole ne ya zamanto an bambanta. Shi ƙiba akwai halitta, yanayin yadda Allah ya halicce ki ya halicce ka, ba a sauya yanayin halittar Ubangiji. Yadda Allah ya halicce ka, ka zauna lafiya, zaman lafiyanka shine ka tsaya yadda Allah ya so ya ganka. Ba wai baya son ka ba ne ya yi ka haka, yana son ka kuma ya yi creating ɗinka haka, ya yanka ka haka daidai haka yake so ya ganki. Saboda haka kar a ce za a canza halittar Ubangiji. Wannan na farko kenan. Na biyu, akwai yanayin guri, musamman a ce misali kana nan Najeriya sai ka tashi ka tafi Saudiya ko wasu ƙasashe na Larabawa wanda cimakarsu da abincinsu sun sha bamban da irin namu, waida iska da ake shaƙa sun sha bamban da irin namu. Sai zamanto ka je can kana rayuwa shekara ɗaya, shekara biyu, wani ba makamancin haka, to za ka iya halitta ka za ta iya canzawa saboda yanayin waida da kuma abubuwan da ake ci za su iya canza ka. Wannan shi ma daban ne. Sai abin da ya shafi ko a ina kake ma, yanayin mu'amala da abincin da kake ci. Akwai abinci masu sa kitse wanda suke sa jikin mutum ya riƙa ƙiba yana kauri. Wasu kuma za ga suna sa timbi, kaga mutum namiji kamar yana da ciki, mace ma za a ganta a ga ciki gare ta amma ba ciki ba ne. So ya danganta ga nau'o'in abincin da ake ci masu sinadarai wanda suke ƙara ƙiba da kitse a jikin mutum. To wannan shi ma daban ne. Sai kuma na ciwo na lalura, maybe koda ce take ciwo ko anta ko wani ɓangare daga jikin mutum wanda yake fama da wannan lalura zai iya kumburi, ya kumbura, ya kumbura. To yayin da aka zo aka dace aka samu magani aka fara yin magani, zai fara dawowa yadda yake. To amma ba lallai ya dawo asalin yadda yake ba. Wani daga nan ko wata daga nan shikenan ƙibar ta zauna a jikinta. Wannan kenan. Akwai haihuwa. Mata za ka ga mace ga ta nan 'yar fir da ita ko kuma 'yar madaidaiciya da ita, sai ya zamanto ta samu juna biyu, sai ka ga ta yi ƙiba, ta yi ƙiba. To ba lallai ba ne idan ta haihu wai ta dawo yadda take. Wata daga nan shikenan tumbin ya buɗe, ba kuma yadda za a yi tumbi shi kaɗai ya buɗe, dole sai da sassan jiki gaba ɗaya ko ina ya buɗe. Shi yasa za a ga mutum ya fi ta mace kamar ba ita ba. Wacce ce wannan za ga ta yi ƙiba ta girma. To saboda ba yadda za a ce wai ciki shi kaɗai, a'a, duka jikinta sai ya buɗe. To wata daga nan kuma shi kenan ƙiba ta afku. To wannan nau'i, wato wasu nau'o'i kenan na ƙiba. So akwai na lalura da muka yi magana wanda ake sha musu magani. Akwai na cimaka da ciye-ciye wanda suke kawo ƙiban, su ma ana sha musu magani. Wanda kitse ne idan ya taru zai zamanto tumbin mutum ya girma kuma sannan sassan jikin shi yana ƙiba. To a lura da wannan da kyau, su ma wannan ana sha musu magani. Amma na halitta ka bar shi zaman lafiyanka shine abin da ya fi. Wannan kenan. Wasu ƙa'idoji mutum ya kamata ya bi domin yana so ya rage ƙiba? Ƙa'ida ta farko shine wannan.
Da farko, cin abinci a kan lokaci. Idan da safe kake breakfast, ya zamanto ƙarfe 7:30, 8, 8:30 ka yi breakfast. Ka daɗe shi ne ƙarfe 9. Na biyu, abin da ya shafi cin abincin rana, shi ma za ka taƙaita ƙarfe 12:30, ƙarfe zuwa 1 ka ci abincin rana. Kuma idan ka ci kar ka kwanta. Sai na uku, cin abincin dare. Ƙarfe 6:30 zuwa 7 ka ci abinci. Shi ma in ka ci kar ka kwanta. Yana sa ƙibarka ta saisaitu. Sai abu na gaba shine abubuwan da ya kamata ka yi na motsa jiki. Motsa jiki yana taimakawa wajen narkar da kitse, ya daidaita ka, ya zamanto ƙibarka ta dawo yadda take. Aƙalla a ce a kullum za ka motsa jiki na awa 2 ya isa. Sannan bacci a kan lokaci. Bacci a kan lokaci shi ma yakan rage ƙiba. Wasu saɓanin wasu za ka ce ya yi bacci yana ƙara ƙiba. Akwai baccin da yake ƙara ƙiba, akwai kuma tsarin bacci na kan lokaci. Idan ya kamata ka yi bacci na awa kaza ne ba ka yi ba, to wannan ma yana taimakawa. Wa'annan su ne nau'e-nau'e wa'anda suke sa mutum ya rage ƙiba. Abu na gaba shine cimaka, snacks, cake, wasu abubuwa masu zaƙi, chocolate, irin wa'annan ababen suna taimakawa matuƙa wajen ƙara ƙiba. To wannan duk sai an guje su. To idan aka guje su sai aka yi magani, to insha Allahu rabbi za a ga tasirin maganin a jiki. Amma idan ba a bin wa'ancan dokokin, to ko an sha magani ba za a ga tasirinsu ba. Amma idan aka bi wa'annan dokokin da muke faɗa, ko baka sha magani ba, insha Allahu sai ka ga yadda za ka dawo daidai daidai. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da nake so in yi akan abin da ya shafi ƙiba. Idan kuma mutum yana buƙatar magani, kamar yadda muke faɗa, zai tuntuɓe mu a inda aka saba tuntuɓar mu, sai mu haɗa wa mutum magani. Muna roƙon Allah shi datar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.